Saƙona na farko kafin in bayyana saƙon, ina gode ma mutanen jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya yadda suka hito suka jefa ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa. Waɗansu wuraren an ɗan yi yamutsi, waɗansu wuraren ba abin da ya faru. Amma abin da nake ganin ya faru shine generally the presidential election ɗin nan an yi shi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Kuma Allah da ikon shi, Allah ya hiddo mai cin zaɓe da waɗanda za su je su wakilce mu a majalisa. Saboda haka dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji, kuma godiya ta musamman ga mutanen Najeriya. Bayan haka, zaɓe na nan tafe nan da 'yan kwanaki. Shi wannan zaɓe shi ne wanda ya shahe mu directly a matsayinmu na 'yan Najeriya da ke zaune a jihohi. Wannan zaɓe ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi ya sa nake amfani da wannan dama na kira ga duk 'yan Najeriya duk inda suke, su hito su zaɓi gwamnoninsu, su zaɓi 'yan majalisar jiha. Ni kam a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, ina kira da babban murya nan jihar Katsina inda muke, mutane su hito, su hito, su hito su jefa ma Dr. Dikko Radda ƙuri'a, da shi da 'yan majalisa guda 34. Idan muka yi haka, to mun taimaki kanmu, mun taimaki ƙasarmu, kuma sai mu koma gidajenmu mu ta fata alheri ga kanmu da ƙasar baki ɗaya.
Na'am, a yanda hukumar zaɓe ta shirya da kuma fuskantar matsalolin da ta fuskanta a wancan lokaci, kun gamsu?
Ka san Kabir, ba zaɓen da zai zo ma 100% daidai. Abubuwan nan fa ka tuna mutane ke tafiyar da su. Na'urorin nan mutane ne. Takardun nan mutane ne. Transmission ɗin nan mutane ne. Duk inda ba ka zato kome wanda ya shahi zaɓe, akwai inda mutum ɗan adam suke tafiyar da shirin. Manta da maganar cewa an sa na'ura nan, an sa na'ura can. Eh, ai na'ura ba ta yi sai da mutum. To ɗan Najeriya zai so ya ji an ce an yi zaɓe 100%. Ba haka abu yake ba.
Menene abin yi yanzu ga su masu kaɗa ƙuri'a? Irin wancan tsari da suka bi ya kamata a ce sun sake bi, ko akwai wata hanya da kake ganin domin ƙara inganta zaɓen wanda za a iya cewa shi ne ma yanzu zaɓen da talaka ke jira?
To ni dai iya fahimta ta, muna gab da shiga cikin wani irin hali saboda shi wannan zaɓen, saɓanin shi da wancan, wannan zaɓen shi ya shahe mu directly. Wannan da 'yan majalisar da za su je House of Assembly da 'yan takarar gwamnoni, duk su ne directly suka shahe mu.
Saboda haka shi wannan zaɓen, ina tabbatar ma muhimmancin shi ba ƙarami ba ne. Za mu tashi tsaye mu ga cewa an yi shi cikin lumana kuma mun yi shi cikin nasara. Jam'iyyar mu ta samu ta ƙwace kujerar gwamna, ta ƙwace kujerar ɗan House of Assembly. Idan muka yi haka, mun taimaka ma jam'iyyar, mun taimaka ma ƙasa. In ba haka ba, za yanzu shi ɗan takarar gwamna, ɗan takarar shugaban ƙasa kai, Tinubu. Idan ya waiga ya ga cewa ai gwamnan Katsina ɗan APGA ne, ai ba daɗi zai ji ba. Ba zai so haka ba. To, yana da kyau mu san abin da muke yi, mu san wa muke jefa ma.